قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع الصلوات المصلين، واجعل لي جميع أذكار الذكر وجميع الصلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبحر الكاملين عدد ما في علمك يا ربي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau 12 ga watan uku, haihuwar Isa alaihi salatu wasalam 2026, wanda ya daidai da 23 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447. Allah mai kowa mai komai ya sake dawo da mu a wannan wurin, wannan babban zawiya mai albarka ta garin Ogere, ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwado fahimtar mu. Sai dai muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda muka saba, yanda Allah ya saba ba mu gudunmuwar shi, to muna son Allah ya ci gaba da ba mu gudunmuwa gwargwado ayi karatu gwargwadon fahimtar mu, kuma bisa yanda Allah subhanahu wataala yake buƙata, ba yanda mu muke buƙata ba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu kuma ya sa abin da za a faɗa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Mala yake cewa annara taqallabu wajhaka fis sama'i falan nuwalliyannaka qiblatan tardaha wa man kuma kunta.
فول وجهك شطر فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Wallan an abani. Walli wajhaka shatr al-masjidil harami. Yace Allah subhanahu wataala a ayan yake cewa qad haqiqa, malamai sun ce duk inda qad ta zo ta tabbatarwa ne. To amma a nan kuma sai ta zo kamar tana magana, ma'ana in qad ta zo abin da fi'ili amri a fi'ili madi, abin da aka rige aka yi. Duk inda qad ta zo a nahawu irin da wannan nahawu ƙarami haka, nahawu wadi irin su Ajurruma da sauransu, qad tana nuna abin da aka rige aka yi. Qad qamatis salatu, haƙiƙa sallah ta tsaye. To a baya mun san ake faɗa na cewa sai ya qulu sufaha min ko wanda su wannan wawayen suke faɗa da manzon Allah ce da sanni za su yi faɗa, za su faɗa ma sahabban manzon Allah, amma ana inda suke mai da gaba su yi sallah. An san cewa su Yahudawa suna da Baitul Maqdis, ma'ana Jerusalem, su kuma Bani Isra'ila suna kallon suna yin addinin su, ko kuma inda rana take fitowa, afwan, ma'ana inda rana take fitowa, saboda ai rana ba tana fitowa daidai gabas ba, za ga wata rana tana fitowa kamar kudu maso gabas, ma'ana dai tana tashi daga tsakiya dai haka. To a nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan hijira daga Makka zuwa Madina, da aka koma garin Madina, an ce an yi wata 17 ko kuma shekara 1 da wata kaza. Wannan dai abin da malamai suka yi magana akan shi. Ana sallah, amma ana sallah ta hanyar da su ma'ana Yahudawa suke sallah. To sai Allah subhanahu wata'ala bayan cewa shi Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake so, sai na dama ai Allah wa ya'lamu ma fil barri wal bahari, kuma Allah ya san abin da a cikin ruwa da abin da a cikin tudu. Kuma tsakanin Allah da manzon Allah a wani sirri ne wanda kai dan adam baka sa gane ba. To sai Allah ce annara taqallabu wajhika fis sama'i, ya ce haƙiƙa muna ganin jujjuyawa idanunka ta ɓarayin sama. Ma'ana ba wai manzon Allah yana sallah ta da idon shi a sama yana kallon sama ba, a'a, an san da cewa sallah kamar masu mu ta Malikiya, mu Malikiya in ana sallah ba a kallon ƙasa, amma za a ga Hanabila in suna sallah su a masaba su ƙasa ake kallo mahallin sujudi. Mu kuma a'a, fa walli wajhaka shaɗar al-masjid al-haram, mu muna kallon ta gabas, ma'ana ta ɓarayin alƙibla, ba inda muke yin sujuda ba. Amma nan saɓani na jaje a masaban Malikiya, wasu sun ga ana sallah a soke goshi ana kallon mahallin sujudi. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗasawansa shi yana son a bambanta shi da su, amma shi manzon Allah ba zai yi abu ba Subhanahu wataala ya bashi dama, amma shi a son a canza mai wannan alƙibla. To da yake Allah Allah ne, kuma manzon Allah manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin Allah da manzon Allah baka buƙatar a gaya maka me yake faruwa, a wani sirri ne tsakaninsu. A da ya kasance shi Allah ya san manzon Allah yana son a canza mai, amma kuma manzon Allah bai taɓa ce Allah ka canza min wannan alƙiblar ba, in dawo in canza daga Yahudawa. Mun faɗa cewa dukkanin abubuwa na aika wanda ba a ba manzon Allah hukunci ba a wahayi, to zai yi koyi irin koyin Yahudawa, saboda su suke da littafi, su ne ahlul kitabi. Ba zai yi koyi da mushrikai ba. Duk abin da kaga har yanzu a cikin addini akwai abin da aka ce ma shar'u man qablana, abin da mu a addinin mu babu shi a hukunci, amma saboda nasu ne sai aka tabbatar a addinin mu, sai kasance kuma a cikin namu ba a canza ba. Tunda kaga yanzu a Alkur'ani ba ga inda kisan wanda ya yi zina yake ba, babu aya ƙarar wanda ya yi zina a jehe shi, sai dai wanda ya yi zina in ya yi aure, amma ana wanda ya yi zina a yi mishi bulala 100 da mace da namiji, haka Alkur'ani ya tabbatar. Amma saboda tun can shar'u man qabla na din, tun can a gurin Yahudawa in mutum ya yi zina za a kashe shi. To kaga wannan sai ya tabbata cikin namu addini, ko kan na aka wahayi su ma nasu haka ne, mu ma da aka sai aka tabbatar. Duk da dai an kawo aya rajamun amma an ɗauke ta. Amma har yanzu akwai malaman da suka cewa a wannan hukuncin ba hukuncin asalin shi ba hukuncin addinin musulunci ba ne, hukunci ne wanda asalin shi na nasara ne. Saboda suka kawo wani hujja na wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutumin da ya je ya yi zina, ya zai ga ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo da huskar shi ta gabas haka, ya sake juyowa manzon Allah, ma'ana ta kusurwan nan guda huɗu, duk inda ya zai tsaya ce ya Rasulullah ayi min haddi na yi zina. Sai manzon Allah ya kawo da huskar shi, sai sake juya, ma'ana sai da aka juya so huɗu da aka tabbatar shin hakikan yayi, kuma shi ya rige ma'ana yayi ikirari. Sai manzon Allah ce to aje a jehe shi. An fara jifa shi, ya ji zahi ya gudu, amma aka ci mai aka kashe shi. Da aka kashe shi sai aka dawo aka ga ya Rasulullahi, ai mun fara jiwa shi ya gudu. Sai ce to missa ba ku bar shi ba? Kaga sai mutane suka yi istinbadin wannan hadisin. A to ai a haddi, inda an ce haddi ne ba magana daga kawa, saboda mun sani akwai mace da ta yi wani abu wanda aka ce za a yi mata hukunci, sai aka turo Usama bin Zaidi, saboda shi ne ɗan gaban goshin manzon Allah, ya je ya neman mata ahuwa. Manzon Allah da aka zo, manzon Allah ya kusanta, ya ma'ana ya fusata, ya ɗan yi wasu abubuwa kamar dai a ce ya ɗau fushi, sai ya yi fuɗuba, ya faɗi kalmomi kamar masu zahi haka, in ni ni faɗa ko in kai ka faɗa. To sai yake ce ma ya Usama, yanzu kai kake neman ma wata ko wani ma'ana haffafa mai hukunci akan haddin Allah? Okay, to ashe kaga a haddi wanda ya tabbatu ba magana a ɗaga wa mutum kafa. Da sai suka ce ashe wannan ma da haddin ya tabbatu, da manzon Allah ba zai ce to missa ba ku bashi tsere ba. Kaga ashe har yanzu mu muna da shar'u man qablana, amma har yanzu dai a addinin musulunci wanda ya yi zina za a kashe shi inda ya yi aure, ko da ba an kashe shi ba, a gurin Allah ƙasashe ne. A nan kuma wannan aya tana ƙara nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin shi shi yana buƙatar a canza mai, amma bai faɗa ba. Amma da Allah ya kasance ya hango cewa manzon Allah son a canza mushi, tuni sai Allah ya canza mushi. An ce a wannan hadisin ya zo bayani guda biyu. An ce ana cikin sallah, sallar subahin ce, ana cikin sallah sai aka ga manzon Allah kawai ya juya, yana juya alƙibla kawai sai aka ci gaba da sallah. Aka ce kuma a'a, sallah azhar ce, an yi raka'a biyu, za a yi biyu kawai sai aka ga manzon Allah ya juya. Wasu suka ce akwai wani sahabi ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi a nan cikin ƙauyen Madina, sai ya samu suna sallah, sai yake kiransu da babban murya ce ya rantse da Allah yanzu yayi sallah da manzon Allah, amma manzon Allah ya canza alƙibla ya dibi kaza. Saboda imani na sahabbai, kai tsaye suka karkata akalar sallah su suka juya inda manzon Allah ya yi sallah. To shine yake cewa qannara taqalluba wajhaka fis sama'i, muna ganin jujjuyawa ka a sararin samaniya. Tunanin me? Ba wai yana son a'a dole sai an yi masa ba. Malamai suka ce a saboda dafa ta Allah da manzon Allah, shi manzon Allah ya san sai an canza alƙiblan nan.
Tunda mine ne? Aya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Ya tabbatar da sai an canza. To amma jujjuyawar da yake yi a sama ya ɗan duddubawa, tunanin ko an canza ne, saboda in an canza ne ya ci gaba da sallah ta ɓarayin da aka canza. Amma ba wai a'a irin ya ƙosa ba ne ko kuma ba a yi ba. Saboda ai mun san dai aya ma nansakh min ayati aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mislaha. Dama tabbas haƙiƙa a cikin wannan tsarin sai an canza sallar nan. Walan nuwalliyannaka qiblatan tardaha, wallahi za mu juya maka alƙibla wadda haka yadda kan natsu da ita. Manzon Allah, Allah yake gaya mu haka fa. Allah ne ake wa ibada, amma a'a har cikin ibada da ake, saboda duk duniya ba wani sarkin da ake shi kaɗai ne za ka ga da babanka da babana da sarkinka da shugabanka da kowa da bawa da sarki duka an yi sujuda wa Allah ga ƙasa, an kai goshi ƙasa. Sai ko in ba shi ba, ba abin da zai haɗa aikin shugaban ƙasa da yaro da mataimaki da kowa a lokaci ɗaya. Kaga sai Allah ta'ala. Amma duk da haka sai da Allah ya zaɓa manzon Allah abin da yake so. Falan nuwalliyannaka qiblatan tardaha, wallahi da sannu za mu juya maka alƙiblar da haƙiƙa wanda kai yadda da ita. Saboda menene? Saboda Allah yana neman yardan manzon Allah. Sayyidatuna Aisha ta kace ma ara rabbuka illa ni yusari'u fi hawaka. Yace ayin take cewa ni ban gani ba a cikin ubangijinka sai gaugawa yake, me kake so yayi maka? Aisha take faɗin wannan fa, wanda an ɗauki rabin addini a wurinta. A'a, ma'ana Allah subhanahu wataala kamar jira yake mi manzon Allah yake so yayi masa. Kaga bambancin manzon Allah da wanda duk ba shi ba. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, in ma har ya ɗasa a zuciyar shi, to kan dan ma yayi magana, Allah ya tabbatar, ko ka gani ko ba ka gani ba. Malaman suna faɗa akan irin wannan ayoyin, suka ƙalubalanta hadisin da aka ce manzon Allah ya yi addu'a, Allah ya ce ya ansa, amma bai anshi ɗaya ba. Ma'ana waɗanda suke ƙaƙala hadisin kamar manzon Allah ya nace sai ai mai, Allah ce ba zan yi ba. A'a, ma'ana kamar cewa Allah ya shirya saɓani tsakanin cikin al'ummarsa, Allah ce ba zai yi ba, kamar yadda hadisi yake tabbatarwa. Malamai suka ce a'a, ba fa ana nima ka, a'a, wannan Allah ya rige jaffal qalam, ya tabbatar haƙiƙa waɗannan da Allah ya ce ba zai yi ba, kasantuwa ya rige ya san matsayinsu, kuma ya rige ya tabbatar cewa haƙiƙa za su yi abin da ƙila ko a saka su wuta su tabbata a can, ko kuma a saka su su yi zaman hursuna. To tun Allah ya tabbatar musu can, kamar hadisin Usman, Abdullahi bin Mas'udu, to haƙiƙa dole sai wannan abu. Tun shine muke ganin Alƙur'ani ma, ko ka nemi tuba ko ka nemi musu tuba, in ka nemi musu tuba so 70 ba zan gafarta mishi ba, ko kuma zan gafarta musu ba. Ashe kaga har a nan ma ba fa ana niyyar in Allah aka taɓa ba. In Allah aka taɓa, manzo Allah ne mutum fansa, Allah zai yadda. Saboda duk abin da aka wa Allah, duk abin da ka wa Allah, in dai tsakaninka da manzon Allah daidai lafiya kalau, to wallahi ko menene Allah ya yahi. In dai har tsakaninka da manzon Allah sami'na wa ata'na, to duk abin da kai a wajen haka, to haƙiƙa ka sha. Amma fa duk kuma irin ibadar da kai, in dai aka ce tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai saɓani, akwai saɓani, to wallahi ma'ana ibadarka a gurin Allah, zamantakewarka da Allah ba zai amfane ka ba. Saboda shi Allah abin da yake so, in haka ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in dai har kun kasance ku kuna son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ma bai kawo ba, sai cire guda ɗaya, ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, to wannan shaida kana son Allah nan, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin manzon Allah kuma ba irin bi na gidan soja muna faɗa, a'a, bi sami'ina wa ata'ana. Kada ka zo ka ce a'a ka ɗabbaka sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ta duk wasu abubuwa, amma kuma babu son a zuciyarka. In babu son a zuciyar mutum, wannan abin da mutum Allah ba zai ansa ba, aikin banza ne. Ya kasance a'a fi'ilu, ma'ana kamar yadda kuma Alƙur'ani yake ce innal ladzina amanu wa amilu salihati, ya kasance kayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana imani da shi, kuma kayi imani, ma'ana kayi imani da manzon Allah, kuma ya kasance kayi aiki mai kyau. Na ce kayi imani da manzon Allah ne, kasanto a'a imani da Allah da manzon Allah ba a raba su, abu ɗaya ne. Don ba ma a'a ka ci manzon Allah, annabawa ma duk amina ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihim.
Dukkaninsu gaba ɗaya, min rusulihi, dukkaninsu gaba ɗaya ba a bambanta kowa ba. Duk kowane su zaka yadda dole kai imani ne, saboda duka suna daga cikin rukunin imanin nan guda shidda. Yace in ka rige ka yadda da wani, kamar yadda abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, eh zan baka alƙibla wanda kai yadda da ita. Wannan ya daga cikin abin da jin daɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sai Yahuda suka shiga suna gunaguni cewa to in har tun warko Allah ya san manzon Allah bai son wata misa ya bashi ita, sannan ko ku a'a, in har akwai dangantaka cikakkiya, me yasa Allah ya bashi abu yadda yake kuma ba shi yake so ba? Wannan kuma magana ce ta Yahudawa, saboda su duk wani abin da ke kawo ɗan wani gani gani tsakanin su Allah da manzon Allah za su yi amfani da su. Kuma ko ba su ba, ko musulmi wanda ɗauka makan shi wannan a kuɗin su ɗaya, ma'ana matsayin su ɗaya. A Allah ya ba manzon Allah wannan ne saboda tun a taurarsu sun tabbatar akwai haka. Saboda Kabul Ashar aka ce ya zo suna zaune da Sayyidina Umar, yake karanta wannan aya ta biyu nan gaba, wanda ba ma'ana ta biyu kan ta wanda an ga akwai aya ta ƙasa da ita, ba ita ba ta gaba da aka karanta mai, sai yake mamaki, wai ya aka yi don Allah yake cewa kun san manzon Allah kamar yadda kuka san ƴaƴan cikakkan ku. Sai ya ba Sayyidina Umar amsa na cewa eh, haƙiƙa ai ni abin da samu ka amfani da cewa mun san manzon Allah kamar yadda muka san iya ma'ana ƴaƴayenmu, ai mutum ya san dai mace matar shi ce, ya dai san ɗan da aka haifa a gidan shi aka haife shi, amma ba zai ɗauki Alƙur'ani ya rantse ba cewa wannan yaron haƙiƙa matar ba kile wata hanya ta samu shi ba. Yace zai yi wa ƴaƴan mace ta ha'inci mutum. To ashe kaga, amma shi manzon Allah sun karanta a littafin sun tabbatar haka ne, kuma ya riƙe tabbatu. Wannan kuma kissa ce wadda ta Abdullahi bin Salam, bayan ya je ya yi abubuwan da duk yake yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karke Abdullahi dan Salam ya zo, ma'ana ya samu abin da yake har ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai alamomi guda uku wanda ya gani a cikin littafin wanda aka gaya mushi, ya zo ya gwada manzon Allah da su, in su ne hakika in manzon Allah ya ci jarabawa nan to shine. Na farko da ya zo ya musulunta, sai ya ta wasu ce kan da ma musulunta zo da wannan kai tsaye, sai zo manzon Allah da wata tsaraba, sai yake cewa kyauta ne, a sadaka ne. Aka ce in ya ga manzon Allah ya ci sadaka to ba shi ba, saboda manzon Allah ba ya ci sadaka, ba shi ba, ko sharifai ba cin sadaka. Ya ba manzon Allah, sai manzon Allah ce ai su ba cin sadaka, sai aka ba mutane. Na ɗaya, kashe gari wani lokaci sake zuwa, sai ya samu wata tsaraba kuma, sai zai ce ma ya Rasulullah wannan kyauta ne, sai manzon Allah ya ci. Kaga an samu guda biyu kenan. Ya yi haka ya juya, sai manzon Allah ya kira shi ya ce taho akwai ta uku, dama uku aka ka zo da su. Sai ya cire mai wannan mayayin nashi mai albarka, sai ya nuna mai wannan hatimin nashi na nubuwa, shi kuma sai ya sumbunce shi. To sai ya ƙara tabbatar da cewa haƙiƙa manzon Allah manzon Allah ne. To kaga shi tun kan dan ya gani, ya kan dan ya gan shi a zahiri, ya gani a littafi akan cewa haƙiƙa wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Tsakanin shi duk abin da ko a ibada, kuma manzon Allah shi ma sha'ir ne, yanda Allah yake sha'ir ma Allah, manzon Allah yana sa doka a addini kuma ta yi. Saboda menene? Ai ta bakin shi ake ji. In ya ce wani abu hukunci ne, hukunci ne. Da ko da bai ce musu a'a, man Allah ce in juya alƙibla, yana juya, ko da har yanzu biya sahabbai magana kuma, to wallahi su sahabbai sun tabbatar wannan magana haka take. Saboda menene? Ai shi wa manzon Allah ne. Abin da ya wannan kalmar, malamai suna yawan faɗan cewa ai in haka ci ka ɗauki kalmar Rasulullahi, ma'ana tana nihin wa duk abin da Allah zai yi tsakanin shi da halitta, wannan fa shine ɗan saƙo. Duk kuma abin da Allah yake yi, abin da bayi suke tsakaninsu da Allah, wannan shine faɗan saƙo. Ashe ko ba zai taɓa yiwa ba ya zo da abin da ba haka ba, tunda sai da Allah ya tabbatar da shi kuma ya yi imani ya tabbatar da cewa wannan nan da ma shi ma Allah da almumin, sunan shi na almumin ko, to shi ma Allah ya yi imani da cewa hakika wannan ba zai canza ba, ba zai ha'ince ni ba. Wannan muna karanta ko a cikin ahadin qawaidi, abin da shahi annabawa, ma'ana ba sa ha'inci, ba sa yaudara, kuma wata bulugu ma umiru bihi, ko isar da aikar da Allah subhanahu wataala ya wani ya daga cikin haƙƙinsu. To ashe hakika wannan jiya alƙiblan nan daga Baitul Maqdis zuwa, ma'ana zuwa kallon Kaaba, ba wai abin mamaki bai ko kuma abin a zo surutu, kasantuwar dama ai sallah shi addinin ba shi ya dora makan shi ba.
Allah ya ɗora mai, kuma ya ba da lokacin da ake yi, kuma ya ce ga yanda ake son a yi. Menene gaba?
ولئن أتيت الذين نعم، فول وجهك شطر المسجد.
A ai ba mu fassara ba, mu fassara ta duka ba. Ya ce haƙiƙa zan juya maka a nan ta gaba da ita. Wala anta bitabi'in qiblatan tardiha.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم.
Wa haisu ma kuntum, wa haisu ma kuntum. To su kuma halitta gaba ɗaya, bayan an ba manzon Allah nashi, sai aka ce to ku al'umma, wa haisu ma kuntum, duk inda kuka kasance ku kuma ku yi sallah. Annan ana nihin duk inda Allah ya zaɓan muna, ma'ana duk inda ɗan adam ya kasance, a gona ne, a shago ne, a gida ne, ko ina ne, in sallah ta riske ka ka yi, ba dole ba ne sai ka koma alƙibla. Ma'ana kila kana garin Makka sai ka je garin Makka, ko kuma in muna nan sai mun je a can Makka mu yi sallah. A haisu ma kuntu fasammu, duk inda muka kasance mu yi sallah. Wannan ya daga cikin rahamar da Ubangiji subhanahu wataala yawa bayan shi. Da addinin manzon Allah ba mai sauƙi ba ne, to akwai abubuwa da dole sai ka je a garin Makka zaka yi. Akwai kaga muka duba a cikin rukunin musulunci, akwai abin da shi dole ka ne, duk inda kake a duniya sai can zaka je ka yi shi. Ma'ana shine aikin haji, ma'ana a tsayo Arfa. To duk inda kake a duniya babu dama ka tsaya ka yi ta a ko Kano ko Sokoto ko ina ne, ita kan dole sai a ce. Amma in ba su ba, hatta da tuba za ka yi tubarka a yanzu a cikin ɗaki ko a ina ne, ba tare da sai ka je garin Makka ba. To kuma sai suka ce wa haisu ma kuntum ɗin nan, shi kuma ana niyin wai a ƙasa ko da aka ce ai ko a cikin jirgi ne za ka yi nafila, ko a cikin jirgi ne za ka iya nafila kai sallaka ba tare da komai ba. Amma suka ce a jirgi ko da ko jirgin ya karkace ya juya ma alƙibla yana tafiya, amma malamai a nan masaban mutum Imam Malik ya ce ba za a yi sallah a jirgi ba. Saboda menene? A jirgi, jirgi ya cira ya ba alƙibla. Tunda menene? Ana son fa walla shaɗar masajidal harami, ana son ka kalli ta jihar Ƙaba, ba wai tsintsan Ƙaba ba. Don aka ce dole sai Ƙaba mutum zai kallo, to sallar ma ba za ta yi ba. Saboda bai yi wa mutumin da annan garin ya kalli alƙibla, mutumin da a Sokoto ya kalli, an san dai alƙibla ba ta kai daga Sokoto zuwa nan ba, mutumin da an Nijar ya kalli alƙibla a ce ya yi daidai. A'a, ta mai shaɗarar masajid ta jiha, ko da ko ba ka yi saiti da alƙibla ɗin ba, in dai kana kallon gabas to yayi. Yanzu mun sani ne da a ce wannan masallacin sahu in zai kai, alhamdulillah akwai 'yan Kano a nan. Duk wanda ya zama Kano ya san masallacin Fage, tun daga nan sahu ne har asibitin Zana, tun daga nan wannan babban masallaci, tun daga nan sahu ne har cikin 'yan kura har kwata. Kaga ai tun da sahun ne ya ja ya ja ya ja daga nan ko ina ne aje a yi. Ka gani shaɗarar masajidil harami ta ko da ta gehin masa ya kasance dai ka mai da gaban ka gabas ka yi sallah, to wannan yayi. A Ahmad dan Hanbali da shi da Imam Malik nan kuma aka dan samu dan bambanci. Su sun ce a'a, ko a sama ne kake ko a ina ne sai ka yi sallah. Amma su suka ce to sai dai in ka yi sallah kuma in ka dawo lokaci ya wuce, ma'ana ka sauka, ma'ana kila ce mutum zaki ya bi mutum, wani abu ya bi ka wanda ka zo ka haye ice can ƙarfin sabit ɗin da ya wuce ya fi tsawon alƙibla. A gurin Imam Malik sallah ta rige ta faɗi gare ka. Wasu suka ce a amma daga cikin kwa a nan a cikin maraba suka ce in wani ya ce in an ka sauko to za ka yi wannan sallah ko da ta wuce. Wasu suka ce a in ba ta wuce ba za ka yi, in ta wuce ba za ka yi ba. Wasu suka ce a ai sallah tana haka rige, ma'ana dama sallah ana yin ta da natsuwa, to yanzu ba natsuwa, to shikenan ta rige ta wuce. To wannan da saɓani na littattafan fiqhu wanda kuma duka mafita ne aka ba mutane. Mun sani ko yanzu ka je kai sallah a nan ka mai daga man kai ma baka sani ba, kila irin makwa ta kama ka, to ko da kai sallar nan ta azhar ko kuma ta magariba, sai gashi lokacin da aka sallar isha'i sai ga mutane sun jiya suna sallah, sai ka ce a ina ne masallaci, ina ne ƙaba, ina ne alƙibla? Sai aka ce maka ta nan ne. To kai kuma ga inda kai sallar ka ta magariba ɗazu, aka ce ba sai ka maimaita ba, saboda menene? Ma'ana ta rige ta fita. In ta rige ta fita, lokaci ya rige ya wuce, ba sai ka ranka ba. Wannan kuma sauƙi ne wanda Allah ya rige ka mana. Amma in ba haka ba, ai ko a yoshe ne dole ita sallah ba za ta faɗuwa ba matuƙar kana lafiya kalau. Mu je gaba.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin mami ma tabi qiblatuhum wa ma anta bitabi'in qiblatuhum wa ma ba'aluhum bitabi'in qiblatan ba'alin wala in ittaba'tahu ittaba'tahu min ba'di ma min ba'di mi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina zalimin, wal iyazu billahi.
ما تبعوا ولئن من بعد ما جاءك إنك إذا
A wannan aya tana da maganganu guda huɗu daban-daban. Wannan na ƙarshen ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in Allah na magana da shi, yana magana da duk halitta ne. Amma kan dan nan ya ce ai su Yahudawa, tunda dama Allah ce walan tarde an kal yahudu walan nasara hatta tattabi an millatahu. To tunda dai baka bi su ba, ba ma'ana ba za su taɓa yadda da kai ba. To wal in ittaba'tu wal in ataita lazina utul kitaba bi kulli ayatin, ko da zaka zama da dukkanin ayoyi na hujjoji ga su cewa adibi alƙibla na adibi alƙibla na wallahi ba za su taɓa bin alƙiblar ka ba. Allah ya rige rige tabbatar, ba wai nan alƙibla ka ce musu ba. Ko da ka ce yanzu a ci gaba da dubin wannan Baitul Maqdisu, mun yadda da wannan, mu zo mu yi sallah a haka mu diba, ba za su yi ba. Saboda mi? Ai Alqur'ani ya rige ya faɗa: qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum. Ko to da shi da su ba zai taɓa yiwa ba Yahudi ya addinin ka, ba zai taɓa yiwa ba. Kai kuma ba za ka, inda kai musulmin ƙware ne, to ba zai taɓa yiwa kai addinin shi. Wala in ataita, ko da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala in ataita, da za ka zo musu su, ma'ana utul kitaba da ma'an da aka ba littafi, ma'ana Yahudawa kenan, bi kulli ayatin, dukkanin ayoyi na hujjoji ga sunan ƙarara, su zo su bi ka, a'a, wallahi ma anta bitabi'um, a'a, ma'ana dukkanin su ba zai yi ba su za su ce sun bi alƙiblarka. Kai kuma wa ma ana bitabi'in qiblatahu, kai kuma haƙiƙa mu mun tabbatar ba zai taɓa yiwa ka zo ka bi wa mi ka bi alƙiblarsu ba, zai taɓa yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ai ba ma manzon Allah ba, sahabbai ma ba zai taɓa yiwa su zo su yi ridda ba su bi addinin Yahudawa ba. Saboda mi? Su kuma ba ma Yahudawan ba, a'a, tsakanin ba Yahudi da ba Nasara su ma ɗinsu, wa ma ba'aluhum bitabin qiblatan ba'd, su ma ƴan uwan ma da Yahudawa da Nasara ba zai ba su ma su zo su bi addinin sauransu ba. Ba Yahude ba zai bi ya kalli inda Bani Isra'ila ke yin addini yayi ba, shi ma Bani Isra'ila ba zai bi ba ya kalli inda ba Yahude yake addini yayi ba. Hujja nan malamai, har yau da wahala ka ji an ce ga sari, amma za ka iska ma Bani Isra'ila kullum za ka ga suna musulunta. Ko a nan Najeriya kaga an zo tafsir irin da azumi, wani ya zai musulunta, amma baka taba jin a'a ba ana ba Nasare ya ce ya koma addinin Yahudu ba. Baka taba jin koma ba Yahudu ya ce ya koma addinin ba Nasare ba. Saboda wannan ayar da Allah subhanahu wataala, wa ma ba'aluhum bitabi'in qiblatan ba'ala, ba zai yi ba ma junan su wani sai bi addinin wani. To kai kuma ko kai wanda ake gaya mu magana yanzu, shi manzo Allah ka riga ya sani, wa ma anta bitabi'in qiblatan. Kai ma dan adam wannan zaka ɗauke shi a majazi, zaka ɗauke shi a haƙiƙi. A haƙiƙi, haƙiƙa ba Yahude ba zai zo ya musulunta ba ya bi alƙiblar ka ya sallah ba. Haka kuma ba Nasare ba zai zo ya bi alƙiblar ka yi. To a majazi kai ɗan adam ba zai taɓa yiwa ba yau ka ce wai za ka yi ɗabi'a irin tasu ko kuma za su yi ɗabi'a irin taka. Ko da ka ga ba Yahude ya zo ya ɗinka kaya irin naka, ya yi komai, a'a, ya dai buga fasta ne, yana so ya ci zaɓe, ya ci lokal ɗinku ko kuma garinku. Za a ganin su sun yi ɗinki, sun sa kaya, kai ka ce musulmai ne. Saboda ni amma fa yana yi saboda kujerar shi don mu'amalar shi, amma ba yana yi saboda ya musulunta ba. Saboda menene? Ai la tajidanna ashaddan nasu adawata, ba zai taɓa yiwa ba Yahudi ya bi ka ba ko ta hanyar aiki a addini ne. Wa ma anta bitabin qiblatuhum, su alqiblar su kun ba zai yi ba. Saboda mu a gurin mu in mutum zai cin abinci zai sa hannun dama ya ci, su kuma za su ci da hagu. Za a ga ko yanzu wata dabara da ake yi, duk mai zuwa wajen da ake sai da abinci, manyan wuraren cin abinci, za ga in ka ce a kawo maka kaza, za a ga an kawo mutum kaza da wuƙa da cokali mai yatsu. To a nan ɗin akwai wata manufa, sai ka sa hannun dama ka yanka kazan, sai ka sa cokali da hannun hagu ka ɗauki, ma'ana ka sa cokali mai yatsu ka soko nama da hannun hagu ka ci. Kaga dai har yanzu ka yi ɗabi'a irin tasu. Saboda menene? Saboda duk ko ta wani hanya Sai sun yi ƙoƙarin sun sa ka bi su ta hanyar kaya, ta hanyar rubutu, ta hanyar sunannaki. Duk abin da muke da su sun saba. Sunan mutane ma za ka iskan ma a duk da ko suna mai daɗi a musulunci ba sunan da ya fi shi daɗi, amma za ka ga har da sunannakinmu sun canza da nasu. Za ka iska mutum da ake ce Musa, su za su iya suna kiran shi Moses. Za ka iska wanda ake kirma Yakubu, za su iya kiran shi Jacob. Za ka iya kiran wanda ake ce ma Dawuda, za su iya kiran shi David. Za ka iya kiran wanda ake ce ma Ibrahim, za su iya kiran shi Abraha, Yahaya, Yahana, Isa, Yesu. Ga sunan dai haka, kowanne sun rige sun canza. Saboda mi? Wa ma anta bitabi'in qiblatuhum. Allah bai yi ka don ka bi alƙiblarsu ba. Allah subhanahu wa ta'ala, wala in ataita wala in ittaba'tuhum, haƙiƙa da zaka bi su, amma nan ba manzon Allah ake nihi ba, ni kai ake ni. Ai tunda Allah can baya a cikin ayan ma ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatuhum, haƙiƙa kai ba zai taɓa ka bi alƙiblarsu ba. Ashe yanzu mu ne ake watsa. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi in muka bi soye-soyensu, muka bi son zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, tare da ilimi ya zo muna, to haƙiƙa mun kasance cikin azzalumai. A wannan ayat akwai ƴan uwarta wanda yake ce walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi millatahu qul inna hudallahi huwal hudi wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi ma laka min waliyyin wala nasir. Anan kuma haƙiƙa malamai sun ce ba fa manzon Allah ake nufi ba, ana nihin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ga Alqur'ani yana irin wannan magana. Alqur'ani yake ce ya ayyuhal ladzina, ya ayyuhan nabiyyu lima taharru ma ahallallahu laka tabtagi marlatan azwajika wallahu ghafurur rahim. Ad menene tahillatun aymanukum ko? Ehe, kaga ya ce aymanukum, bai ce aymanuka ba. Saboda menene? Har yanzu ba manzon Allah ake nihi, a mutane ake nihi. Kawai da ce ya annabi'u idza talaqatumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa asul idda wattaqullaha rabbukum. Bai ce wattaqullaha rabbaka ba. Ashe wannan maganar ba ana nihin manzon Allah ne in ya bi ɗabi'ar su ba, wai wal iyazu billahi ya zama abin da aka faɗa a wannan kalmomin da Larabci. Shi yasa malamai suka ce a'a, duk karatu ana son mutum ya yi shi a gurin malami, ba wai mujarradin sanin Larabci ba ka ɗauka. Saboda zaka ji ko a yanzu da dama in mutum ya zo a wannan wurin, zaka ji ya fassara shi a matsayin cewa innaka lamina zalimi, hakika zaka kasance cikin azzalimi. Ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda dai annabi ne, duk inda aka ce maka annabi ana ce mishi sallallahu alaihi wasallama, ana wanda yana da sitam imanin shi ba zai yi ridda ba, ma'ana permanent, abinda ba zai taba canzawa ba. To tunda ba zai taɓa, ta yaya za a ce mishi inna izal lamina zalimin ko malaka min waliyin wala nasir? A'a, sai dai kai niya duk wanda ya kasance a haka, Allah hakika zai azabtar da shi, kuma yana daga cikin azzalumai bayan har ya rige ya san gaskiya. Na allazina.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل
Allazina atainahum alkitaba ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونهم كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahum kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum lakatumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. A wannan ayat ita ce abinda aka tabbatar Yahudawa sun san manzon Allah kiyawa ne. Waɗannan da aka ba littafi, in ka kiyaye haka ne, kai ka tsallake. Waɗanda aka ba littafi, ma'ana utul kitab, waɗanda aka ba su littafi, ga manzon Allah da siffofin shi da sunan shi da komai a ƙarara. To allazina atainahumul kitab, waɗannan da aka ba littafin Allah, ya'rifunahum kama ya'rifuna abna'ahum, sun san manzon Allah fiye da yadda suka san ƴaƴansu. Wa in amma mi lewa inna fariqan minhum, daga cikin su ba kowa ba, akwai su Abdullah bin Salam da sauransu. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Daga ciki akwai suka ɓoye gaskiya, ba sa son a gane cewa manzon Allah manzon Allah ne. Allazina atainahum alkitab, su sun rige sun karanta, sun karanta a rasman, sun gani a hujjoji, sun gani lokacin da aka haife shi, ma'ana katangar Kisra ta faɗi, ƙorama ta kafe, ga abubuwa nan dai kala-kala wanda yake Ba da cewa haƙiƙa wannan siffofi na cewa wannan annabin ya rige ya bayyana. Amma mi kaga sun rige sun sani kenan fiye da yadda suka san ƴaƴan cikakkansu. Aka ce me yasa Allah ya kamanta sani na haƙiƙani fiye da sanin da ɗa yawa uba yawa ɗa? Ai an sani ne a zahiri, inda Bahaushe zai yi magana za a ce fiye da yadda ɗa ya san uban shi ko kuma yadda ɗa ya san uwar shi. Domin me da za a ce za a samu mace 100 a tara su, amma a sako yaro jariri wanda ya iya rerehe ko kuma yana koyon tete, ya tashi da bacci, ma'ana inda aka ƙyale shi ya taso yana kuka, inda kowace mace za ta yi magana, to sai kaga haƙiƙa ya zo inda mamashi ya tsaya. Saboda menene? Ɗa ya fi kowa sanin mahaifiyarsa. Amma duk da haka sai Allah ya ɗauki mafi a'ala, sai ya ce a ya'rifunahum kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san manzon Allah fiye da yadda suka san ƴaƴan cikakkansu. Saboda kai mutum baka san sanda babanka yake yaro ba, baka san sanda ma aka auri mamanka ba, amma shi babanka ya san sanda aka haife ka da yanda ka taso har ka girma. Kaga uba ya yi sanin ɗa akan ɗa sanin uba. Shine sai Allah ce ya'rifunahum kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san manzon Allah fiye da yadda suka san ƴaƴan cikakkansu. Wa inna fariqan minhum, amma daga cikin su wanda ba sa son gaskiya, la yaktumuna al, suka ce ba shi ba ne, ai shi wannan annabin ba balarabe ba ne, kuma ba Makka za a yi shi ba, Madina za a yi shi, kuma ga suffa shi mai kama kaza ne, mai kama kaza ne, mai kama kaza ne. La yaktumuna al-haqa wa hum ya'lamun, tare da sun rige sun sani. Yahudawa kenan. Kuma ko yanzu duk mutumin da Allah ya yi mai ittila'in sanin manzon Allah, to a ce har yayi sun ce a'a, ai ko su sanin da aka ce sani ne na idanu da karatu, ba sani ba ne na zuci, don ba mai sanin manzon Allah ya imani da shi. Malamai sun ce ba mai zuwa ya ga manzon Allah kuma ya ƙi imani. Duk wanda ka ga ƙi imani, har masu wannan yaƙin da masu wannan abubuwan, a'a, ba su ga haƙiƙanin manzon Allah ba, sun ga innuwa ɗan Abdullahi ne, ma'ana marayan gidan ɗan Abdullahi ko kuma Abu Talib ko kuma Abdul Muttalib, dukkanin zai sawa'un. Amma dai in haƙiƙa mutum ya ga manzon Allah, kuma nan sai Allah ce ya arifuna, bai ce ya alamuna ba. Ya alamuna malamai sun ce abin da aka gaya ma ko ka gani a takarda, amma ya arifuna abin da ka san haƙiƙanin mutum da kalaman shi da rayuwar shi da inda zai yi wafati da annabta shi da komai, kaga ba abin da ba su sani ba kenan. Amma duka saboda ƙiyayya da kuma hasada da Allah bai musu rabo ba, suka ce la yaktumul haqa wa hum ya, suka ɓoye gaskiya tare sun riƙe sun sani. Alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Malaka ce alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Wannan aya ta zo a suratul Ali Imrana, inda Allah yake cewa inna masal Isa inda Allah ka masal Adama halaqatahu halaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarin. Yake cewa da suka suna tambayar shi wane ne annabi Isa, ma'ana ka ce annabi Ibrahim, annabi Isa ba dan Allah ba ne, to wane ne? Sai yake ce a'a, manzo Allah yake ce ai misalin Isa misalin annabi Adamu. Shi annabi Adamu halaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Shi ma annabi Isa da aka halicce shi halitta ta Allah yanda sai ya ce kun fayakun sai ya zamo. Sai ce amma wannan alhaqqu min rabbik, wannan gaskiya ce daga ubangijinka, fala takun minal mumtarin, minal mumtarin, kada ka kasance kai mai jayayya, ba ana ba shi manzon Allah ba. Har yanzu muna mai magana, kada ka kasance kana jayayya da gaskiya, an rige an ce maka anda bai ka zo kana jayayya. To wannan ayat inda za mu gane an ce ita ma tana nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan ya ce fala takun minal mumtarin, fala takun, wannan kuma ce fala takunanna minal mumtarin. A wancan da ana magana annabi Adam da annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai aka ce fala takun minal mumtarin, kada kasance kai mai jayayya da wannan, ka kasance kana kokanto ko kana ƙaryata da halitta annabi Adamu da halitta annabi Isa cewa ba wai kwatankwacin su ɗaya ba. Amma nan da aka ce ya arifunahum kama ya arifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum lakatumul haqqa hum ya'lamun. Alhaqqu min rabbika, wannan fa gaskiya ce daga ubangijinka. Haƙiƙa Allah yana gaya mana cewa haƙiƙa wannan magana da Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shi ko Annabi Muhammad ne an faɗa a cikin littafin sa Alqur'ani. Wannan gaskiya ce daga Allah subhanahu wataala, babu ko kwanto a garinta. Wala takunanna minal mumtarin, sai aka yi ta'akidin nunun nan, kada kasance kana mai tambaba ko kana mai musu akan cewa manzon Allah manzon Allah ne. Kaga bambancin Annabi Adamu wajen mai ta'akidin magana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen yin magana. Kullum Allah subhanahu wataala ya je magana, in dai ga annabi ga sauran annabawa, to sai ya cire shi daban. Haka su ma sahabbai, saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suna faɗa duk abin da ya shahi manzon Allah wajen magana, malami Ashafa yana faɗa kai akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko abin da zaka ba da labari wanda a zahiri kalmomin kamar suna ɗan wasu susa ne ga janibin shi, to aka ya ce dole sai ka tsaya kandan ka faɗa, sai ka ji binciki zuciyarka, ya girman manzon Allah yake a zuciyarka. In ka rige ka tabbatar, to sannan ka saboda soda zaka faɗa ya kasance ka yarda, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a janibin su ba irin janibin Allah ba ne. Da mutum zai ƙare rayuwarsa ya kullun zagin Allah yake duk abin da yake yi, to in ya tuba, duk malamin da ya sani ka sani, in ya tuba zai ce lai Allah ya tuba wannan mutum. Saboda mi? Duk lehi, komai girman lehi, komai girman lehi tsakanin bawa da Allah, to Allah in ya tuba, Allah zai amsa. Amma komai kankantar lehin da ya kasance ya taɓa janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to mutum kan ko ya tuba an za a ce to an amsa, amma sai an kashe shi. Allah ya karɓi tuba, amma sai an kashe mutum. Saboda menene? An taɓa manzo Allah. Shi kuke ganin abubuwan da yake ta faruwa yanzu a Najeriya, a yi ta addu'a, a yi ta menene, a yi ta menene, na ni Allah ya kawo sauƙi wasu abubuwa. A'a, ba an ce Allah ba zai kawo ba, amma fa in muka dibi hadisai guda biyu waɗanda suke tabbatarwa, to sai a ce lalle haƙiƙa sai dai Allah ya ba mu ladan addu'a. Amma fa in muka ga sauƙi, Allah ya mun ta rahama ne, ba duk wannan addu'a ba. Saboda menene? Taɓa janibin manzon Allah so ɗaya zai ja gaba ɗaya Najeriya na harkonta har ƙarshe Allah kifar da ita, ko kuma ya ban mu haka ba a kifar da, amma ya cire mana albarka komai da rayuwa da kayan abinci da komai. Allah ta kawo masifa cikin ƙasa, kasantuwar menene? An taɓa janibin shi. In ka ce na hujja, sai mu ci hadisin Abu Huraira wanda yake ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk mutumin da yayi ƙiyayya ko yayi gaba da wanda nake so, in ku aka ce wali, in dai kalmar so ita ce kalmar wali, ai ko ba wanda ya kai wali kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk ko mutumin da ya taɓa janibinsa, to ya yi fiton na fito ne da Allah, ko ya sani ko bai sani. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk mutumin da ya jaya da waliyina, masoyina, to in shaida mai, ina shelanta mai, shi fa yayi gaba da gaba ne da ni. To kuma wannan shi ke ƙara tabbatar da hadisin nan har yanzu shi ma na Abu Huraira ne, wanda ko da ba kai wannan ba, in ya kasance rayuwarmu tana da matsaloli ta hanyar neman abincinmu, ta hanyar kuɗin kashe mu, ta hanyar ya kasance ba ma kiyaye haramu, to za ka zo kana ta roƙon Allah, sai dai Allah zai iya karɓa ta hanyar ƙila ya yi ma zunubanka, ko ta hanyar ƙila ya kau da kai da wata mummunan ƙaddara da kila a tare da ka, ko a faffa ma ba ita, amma ba wai a biya maka buƙatar ka 100% da kake nihi ba. Saboda Abu Hurairah yake cewa Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin, ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibatin wa amalu salihan. Wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati mimma razaqnakum. Thumma zakara rajulan yatilu safari ash'as agbara ya mudda yadayhi ila sama faqala ya rabbi ya rabbi ya rabbi. Manzo Allah ya ce wa madamuhu haram wa malbasahu haram wa guziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mutumin da zai zo ya ci haramun a rayuwarsa, ya abinda ma ya daura a jikin shi haramun ne, kuɗinsa wanda ya aje a banki shi ma haramun ne. To duk wanda ya miƙe ana ta roƙon Allah, Allah ka ban kaza, Allah ka ban kaza, Allah ka ban kaza, Allah ce to fa anna yustajabu lahu, ta yaya zan an san mishi? Saboda menene? Ai bai kiyaye haramun duka rayuwarsa. To na sani ne, ka sani ne, Dukkanin mu yanzu in aka ce a wuni hanyar neman kuɗin mutum ya tsaya ya cire naira 1 wadda tsintsanta ba ta da ko sofa ne, halasce tsintsa, to aƙila a kuɗinsa in aka raba kashi biyar, da ƙyar za a samu kashi ɗaya wanda ya rige tsarkaka. To kaga ku ashe in Allah ya mun addu'a Allah ya ansa, sai dai ya ansa da rahama, ba da wannan addu'a ba. Dole mu kyautata hanyar da muke neman abincin mu, mu kyautata rayuwar mu, mu kyautata duk abin da kaga ya zo maka, ka tsaya kai bincike ta ina ne. Saboda manzo Allah ce duk mutumin da bai kula ba, duk abin da ya lauje ya samu haƙƙi ne, ciyawa ne zai ci. To shi kuma Allah ya ta azabtar da shi bai kula ba, duk inda ya samu zai jefa shi. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya nan. Abin da muka dai Allah ya ba mu ladashi, abin da aka yi kuskure kuma Allah shi gafarta mana, ya yi mana gaba ɗaya. An san dai cewa yanzu an rige an kawo, an shigo cikin inda aka cewa in baka yi ba ni wuri, ma'ana an shigo 10 ɗin ƙarshe wanda manzo Allah ya faɗa a cikin ta ne ake riskar lailatul qadari, kamar 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Mun ci muna yawan faɗa, ba wai sai ka ga haske ko na abu, a'a, ka ɗauki kwanan nan 10 kullum kana ibada, kana lallankawa, ta yau ta fi ta jiya, ta gobe ta ta yau, ta jibi ta ta gobe, ya kasance kana duplicate cikin kwanan nan 10. Duk yadda aka Allah saka dace da ɗaya daga cikin ranar, an ce ya fi shekara 82. Lailatul qadari khairun min alfi shahari. To kuma abin da zaka samu a wannan lokacin, ba wata ibada da zaka za samu wannan lokaci, babu. Kuma in ta rige ta wuce, ta wuce ne, sai baɗi. Ashe kaga ya kamata mu yi ƙoƙari mu riski wannan ranakun, irin karatun Alƙur'ani ne, istighfar ne, salati ne, hailala ne, sadaka, masadar da zumunta. Kawai ka ɗan sa katin ka na 200 ko 500, ka kira ƴan uwa a gaisa. To in ka yi wannan gaisa daidai wannan safiyar, to kamar ka shekara sama da 82 kana ta gaisa da ƴan kana sadar da zumunta. Ma'ana duk aikin da kai Allah zai ɗauke shi kamar ka wannan shekarun ne. Ma'ana ba iya shekara 82 ba, a'a, sama da shekara 82, zai iya shekara 1000 ne, shekara nawa ne, amma da ce khairu min alfi shahari. Akwai tambaya? In babu tambaya za mu yi addu'a tashi. To ina ba musu yake tambaya da kuma yau ba tambaya, na yi addu'a.
Fatiha da salatul Fatiha.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wata ya zo ƙarshe.